Duk ƙasashen nan idan shugabanninsu za su yi zama, ina da kujera a zaman da za su yi.
Dole.
So ni zan yi magana da yawun matasa.
Matasa.
Sannan ita kanta sarauniyar Ingila na haɗu da ita karo da dama, so wurin takwas. Muna haɗuwa duk taron da za ta yi a fadarta, inda na kowa da kowa ne, Commonwealth, ina da kujera a wurin.
Kujera, eh.
So mun saba da ita da 'ya'yanta da shi Prince Charles tun yana Sarkin yanzu.
Charles na yanzu yana sarkin yanzu.
Tun yana Prince Charles ina zuwa gidan shi, muna cin abinci. Akwai hotuna wanda muka yi da shi wanda zan tura maka gani.
Duk ka san mana sai mu sassaka.
Sai ka sa su a kai. Za ga hotuna da sarauniyar Ingila. Tun da ina sa suit, sai aka bani shawara in zan je wurinta in ringa sa irin waɗannan na gida.
Na namu.
So ita kuma abin na burge ta. Akwai mijinta na nan shi ma. Haɗuwan da muka yi ita na farko, taro ne da yawa, mutane ne sun fi 1000 a wurin, amma ba ta tsaya kan kowa ba sai a kaina.
Ayya.
Kuma ni kaɗai ne baki a wurin.
Kai kaɗai baki. Wow.
A Australia mutane da yawa suka zo wurina, wai suna gaisa da ni, wai sarauniya ta gaisa da ni, wai wai su gaisa da ni, wai ita ce wata wanke hannunta ba.
Wannan abu nasara ce sosai. Irin unbelievable. Eh, Allah sarki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Na gode.
Ina gajiya?
Barka dai.
A da farko ka ɗauka yau na fara cin karo da kai a screen, da wani ke magana?
To, sunana Ahmed Adamu. Ni professor ne a ɓangaren nazarin tattalin arziki, kuma shugaban tsangayan wato nazarin karatun social science and management sciences.
Yaya rayuwa ta fara? Yaushe aka haife ka? Because saboda kana cikin matasan farfesoshi da muka sani musamman a arewacin Najeriya nan tamu, amma ba muka ce ƙasar gaba ɗaya ba.
Eh to, mutane zai suna cewa na zama professor ina da ƙananan shekaru. Zamani ya zo da yanzu professor ba sai mutum mai furfura da yawa ba, ba sai mutum ya tsufa ba, matasa ma za su iya zama professor. So ni ba mamaki ba ne ba, duka dai kaddara ce ta Allah. Na shiga university ina mai ƙananan shekaru, don daga secondary school kawai na wuce university.
Kana shekara nawa lokacin?
Ina shekara 17 ne. So har lokacin ina tunanin cewa ba za a karɓe ni ba. Ina shekara 16 na gama secondary.
Secondary.
Yeah, ina 17 har na shiga jami'a. So ina da ƙananan shekaru na gama, ina ɗan shekara, na gama jami'a ina ɗan shekara 21. Ban ma cika shekara 21 ba na gama.
Ka gama.
So kaga ina da ƙananan shekaru wanda an ka kwatanta a da mutum sai ya kai shekara 20 da kaza zai gama, 30 kila kafin a gama.
kaza, 30 ma wani.
So yanzu ana saurin gama a university, wato digiri na farko. So sai na yi sa'a na samu scholarship na tafi ƙasar Ingila, na yi karatun masters da kuma digirin digirgir, wato PhD. So shi ma digirin digirgir na gama shi ina ɗan shekara 30. Wato na zama doctor ke, na zama PhD dai a Ingila.
Duka Ingila.
So tunda karatun Turai ba wani ɓata lokaci, kuma cikin gaggawa za ka gama.
Ba ɓata lokaci.
Masters shekara 1, PhD shekara 3 ka gama.
Bari mu koma baya kaɗan. A wace shekara aka haife ka? Kuma kai ɗan ina ne?
Yawwa, ni ɗan Katsina ne. Shekara 1985.
1985
3 ga watan uku ba? 3-3.
March. Oh, 3 ga watan Maris.
March kenan. Yeah, 3 ga watan Maris. Yeah, so in za ka bani birthday to ka riƙe wannan. Ba za ka bani birthday gift.
Na riƙe, ai special rana ce za a baka.
Yawwa, dan kada rana ta zo mu ga saƙon.
Maris na zuwa, 3 ga watan Maris, kakka ji komai.
So yeah, kuma ni ɗan jihar Katsina ne. A can na yi duka primary, secondary ɗina boarding. So a Mai'adua na yi senior secondary school.
Primary? Oh,
Amma ɗan local government ɗin Katsina ne, Katsina local government.
Amma wace primary kai?
Rafin Daɗi Primary School. Yes.
Secondary kuma shine ka ce?
Eh, to secondary ɗin kala biyu ne, akwai junior ATC nan cikin Katsina, sai kuma secondary school a boarding a Mai'adua.
akwai Jami'a kuma ta farko fa?
Bayero University Kano.
BUK, Sai ka karanta
A can ma na yi shugabancin ɗalibai, sannan na jami'ar, sannan kuma na yi shugabancin ɗalibai na 'yan asalin jihar Katsina shi ma a matakai daban-daban. Sannan na kafa ƙungiyoyi na matasa. Daga baya kuma aka zaɓe ni na wakilci 'yan jihar Katsina a wato parliament, wato majalisar matasa.
Matasa.
Inda na zama chief whip. Daga nan kuma aka zaɓe Mai tsawatarwa, eh.
Mai tsawatarwa kenan.
Daga can kuma na fara zuwa ƙasashen waje ina wakiltar matasan Najeriya. Daga na je Australia, wani taro da aka yi na Commonwealth, inda na fara haɗuwa da sarauniyar Ingila kenan.
Akwai wanda na ga kamar ana baka ko abu ne kamar wanne ne ko kai ana wani gift haka.
Eh, wanda ka gani wannan daga baya ne, eh, wannan. So haɗuwar mu na farko tun kafin a zaɓe ni kenan.
Oh, na farko kenan kake magana.
So da na je Ita Australia na wakilci matasan Najeriya. So sai aka yi zaɓe su waye ne za su je wurin sarauniyar Ingila su miƙa mata wannan jadawalin abin da muka tattauna. Shine aka yi draws, wato aka sa sunaye a cikin takardu, sai aka ɗauko suna Eh, sai aka ɗauko sunana, sai mu uku muka je muka same ta, muka kai mata.
Aka yi Mai rabo ka ɗauka kai.
So a ciki akwai ƙudurori da aka kawo na cewa za a kafa wato zaɓaɓɓiyar ƙungiyar shugabancin matasa na ƙasashen renon Ingila baki ɗaya, ƙasashe 56. So ni ban taɓa tunanin cewa ni za a zaɓa ba daga baya. So da wannan shekara ta 2011 ne aka yi wannan taron na gaya. So ban taɓa tunanin cewa ni ne daga baya za a zaɓa ba.
Za a zaɓa ba.
So gani nake akwai zaratan matasa, shugabannin matasa a ƙasashe daban-daban, a nahiyoyi daban-daban a duniya wanda su za a yi zaɓa.
Da za
So aka zo aka fara zaɓen, ina ta kallo, ba ma yi applying ba. Sai daga baya na yi applying, na yi contesting. Mu 40 muka nemi shugabancin ƙungiyar. So daga baya aka dawo da mu huɗu. So shugabanci ne wanda idan ka zama shugaba, kai ne shugaban duka matasan ƙasashen renon Ingila, ƙasashe 56 wanda akwai su a nahiyar Turai, nahiyar Asia, Caribbean, Americas, Pacific da Africa. To duk kai ne shugaban Commonwealth Nations, duka ƙasashe 56, duk kai ne shugaban matasa na waɗannan ƙasashen, kuma za ka zauna da su shugabannin ƙasashen da sarauniyar Ingila ɗin da sauransu.
Commonwealth.
So muka je zaɓe, so wanda ake sa ran za ta ci zaɓen 'yar Ingila ce. Saboda ita tana ma da sunayen delegate ɗin za su yi zaɓe, kuma kowace ƙasa tana da ƙuri'a ɗaya.
Ɗaya. Oh.
So kuma ni sai na samu matsalar jirgi daga London na tafi India, Mumbai, daga can sai jakana ta ɓace.
Tashi hankali.
Sai na tafi sai na ga na shiga a Sri Lanka aka yi zaɓen. Sri Lanka ma a wani gari Hambantota. Sai ga na makale a Colombo ina jiran jakana da ta zo daga Mumbai. Saboda jirgin da ɗauko daga London sai da ya biya ta Mumbai.
Ba za ka tafi ba jaka ba.
To zan tafi ana ta campaign. So ni na zo inda aka yi zaɓen a Hambantota a Sri Lanka, na zo ana gobe zaɓe. Bayan 'yan takarkaru sun samu karɓuwa.
Kowa ya gama yaɗa manufa.
Sun samu Yaɗa manufa, kuma kowace ƙasa ta yarda ga wanda za ta zaɓa. Wannan musamman wata ita Francesca ne sunanta, 'yar Ingila ce, ita ake so a zaɓa. Ni ko sai ga na zo ɗan Afirka ina takara. Akwai wasu 'yan Afirkan. So kawai na fara gabatar da kaina a matsayin ɗan takara, mutane wasu ba su saurare na. Akwai ƙasar da na je zan musu campaign, suka ce ba su saurare ni ba saboda gaskiya su ga wacce wanda su zaɓa 'yar Ingila ɗin nan.
Ita baƙa ce ko baturiya?
Batu turawa ita baka ce, amma dai 'yar Ingila 'Yar Ingila ce.
Amma 'yar Ingila.
Shikenan sai muka je, kawai ni na ban taɓa sa ran zan ci ba. Aka je aka ce za a zo a mana tambayoyi, kowa ya faɗi manufofin shi, aka tara mutane cikin hall, dubban mutane.
A ji Manifeston kowa.
A ji manifeston kowa. So ni kuma dabarar da na yi, ana gab da zaɓen sai na je na haddace dukkan jawaban da zan yi da ka.
Shikenan.
Na ita kuma ta zo sai ta fara karanta da takarda. Ni ko na zo kawai da haddata.
Kai ta wuta. Kai ta wuta. Nigeria na we no dey carry last.
Na ce- Wani da kari la na zo ta zuba haddata. Ah, da ce kai da kai Ah, kai kai, shikenan.
Kai wannan akai kai.
Sai aka ce to bari in mun zai san wata bai san wata ba. Saboda ba su so ni in tashi. Sai aka haɗa wasu panel ana mun tambayoyi dan a ƙure ni. So an gana ɗan shani wurin buƙatar wurin faɗin manufofi. Sai aka ce to amma wurin panel, abin nan question da za a yi, tambayoyin da za a yi na panel, aka kawo wasu haziƙan mutane suna mana tambayoyi don su tike mu. Shine sai sukan gama tambayoyi don a ƙure ni. To shine sai wurin tambayoyin kuma na ba da tambayoyi yadda ya dace, na ba da amsoshi yadda ya dace, sai kasance kamar su fitar da ni ne ma. To inda abin da ya firge ni shine su ƙasashen da suka yi zaɓe a wurin suna bin cancanta ne. To actually lokacin da aka yi wannan debate din, ni na zo na ɗaya.
Zuciya ba. Sun gamsu.
Sun gamsu. Ƙasar da na je da na ce musu su yi, suka ce ba za su zaɓe ni ba, sai da kawai suka gaisa da suka ce congratulations, za mu zaɓe ka.
Ashe za mu iya zaɓar ka.
Za mu iya zaɓar ka. So a nan take na aka je aka yi zaɓe, na ci, na samu ƙuri'u fiye da kashi 50. Inda ban samu kashi 50 ko fiye da haka ba, da sai an je second round election.
Je second round, to kuma sai
So haka na kada wancan da sauran duka 'yan takarkarin, sai na zama shugaba na farko na ƙasashen Commonwealth na duniya, ƙasashen na Ingila na duniya baki ɗaya. Dama ce da ta bani na yi tafiye-tafiye a faɗin duniya, na je wurare, na ga abubuwan abun mamaki, na haɗu da mutane, na zauna da shugabannin ƙasashe, saboda duk ƙasashen nan idan shugabanninsu za su yi zama, ina da kujera a zaman da za su yi. So ni zan yi magana da yawun matasa.
Matasan.
Sannan ita kanta sarauniyar Ingila na haɗu da ita karo da dama, so wurin takwas.
Muna haɗuwa duk taron da za ta yi a fadarta, inda na kowa da kowa ne, Commonwealth, ina da kujera a wurin. So mun saba da ita da 'ya'yanta da shi Prince Charles tun yana Sarkin yanzu.
Charles na yanzu yana sarkin yanzu.
Tun yana Prince Charles ina zuwa gidan shi, muna cin abinci. Akwai hotuna man da muka yi da shi wanda zan tura maka gani.
Duk ka san mana sai mu sassaka.
Sai ka sa su a kai. Za ga hotuna da sarauniyar Ingila. Tun da ina sa suit, sai aka bani shawara in zan je wurinta in ringa sa irin waɗannan na gida.
Na namu.
So ita kuma abin na burge ta. Akwai mijinta na nan shi ma. Haɗuwan da muka yi ita na farko, taro ne da yawa, mutane ne sun fi 1000 a wurin, amma ba ta tsaya kan kowa ba sai a kaina.
Ayya.
Kuma ni kaɗai ne baki a wurin.
Kai kaɗai baki. Wow.
A Australia mutane da yawa suka zo wurina, wai suna gaisa da ni, wai sarauniya ta gaisa da ni, wai Wai su gaisa da ni, wai ita ce wata wanke hannunta ba.
Abu nasara ce sosai. Irin unbelievable. Eh, Allah sarki. Ya saboda ai babban al'amari.
Wallahi kuma kato a lokacin suit na sa, amma da yake ba baki a wurin, ta gani na ce, "Kai waye? Daga ina kake?"
Kai ya.
Sai na muka gaya mata, na mata bayanai da sauransu. So daga baya muka zo muka saba, in zan je fara ta ma babbar riga nake sa. Shi kan shi King abinan King Charles na yanzu, lokacin yana Prince, mun saba da shi da su Williams da sauransu. So amma wannan office ɗina yana nan a London. Shi ma inda muke Marlborough House kenan.
Marlborough, okay.
It used to be like a palace. Shi ma kan fara ce ta sarauniya. A jikin fada sarauniya yake.
Wani yanki ne.
Eh, wani yanki ne na fada sarauniya. So muna shiga fada sosai, muna yin abubuwa da dama, kuma ta bamu kuɗaɗe, mun yi ayyuka da dama, mun kawo ci gaba ga matasa. So wannan damar da na samu ta bani ƙwarin gwiwa, ta sa ni na san shugabanni a duniya, na haɗu da su. Akwai hotuna na da shugabannin ƙasashen duniya da dama. An zaɓe ni shugaba Jonathan ne akai mulkin Najeriya. Na zazzo da yawa, na same shi, mun haɗa tarurruka ƙasashe da dama, har zuwa shi ma shugaba Buhari, saboda shugabanci na ya crossing waɗannan.
Ya shiga
Ya, eh. So wannan damar ta sa ni na ƙara samun ƙwarin gwiwa na yadda da kaina, ba wai don alfahari ba, like abin da bature yake cewa self confidence.
Yadda da kai.
Eh, ba wai jiji da kai ba.
Yadda da kai da bambanci.
Yadda da kai, yawa, cewa da abin da na ji sanyin gwiwa, sai in tuna, ah, kai ne kai shugabancin fa matasa da kai shugabanci sun kai biliyan 1.2, 1.2 billion.
Kaza. Billion. Lamba ce babba.
So kaga za ka linka 'yan Najeriya so nawa?
Nawa?
Za ka linka 'yan Najeriya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Biyar. Biyar.
Yes. Za ka linka yawan 'yan Najeriya so biyar, a ce duka kai ne shi. Yanzu ma sun kai 1.5 billion.
Sun karu, eh.
Yeah, so kuma ƙasashe ne masu mabambantan bukatu, kuma shugabanni matasa masu hazaka, a ce kuma kai ne shugabansu, kuma ga kuɗaɗe da dama Kai ne kai za ka kasafa.
A hannu. Custodian.
Ya za a yi, duk da cewa ba mu kaɗai bane ba, sai mun zauna a council ɗina.
Amma dai hukuncin.
mun zauna Yau, eh, hukunci. So kuma na yi jawabai a manya-manyan taruka na duniya. So na ga ci gaba, na ga matasa masu hazaka. So wani abun sai ya bani wato ƙwarin gwiwa in dawo Najeriya. Lokacin su Ban Ki-moon, shugaban United Nation, mutumina ne sosai. Su Commonwealth Secretariat ɗin mutane na ne, ƙungiyoyi da muka yi aiki da su, ita shi kanshi Prince Charles muna da alaƙa da shi.
Za su so a ce sun makale ka a can.
Yau Sun makale. So to ni kuma akwai abin da ya bata min rai, su samu rai sosai. Duk yanda na kai da burge su, ban ji suna so na ba.
Baka ji a jikinka ba.
Ban ji ba, saboda suna kallo na a matsayin baki, suna kallo na a matsayin musulmi.
Kila kawai baiwar da kake da ita ake dan bi.
Yau, eh, suna kuma da mukamin da nake kai.
Shine
So ban ji daɗin wani ɓangare na nuna bambanci da aka nuna mun ba.
Yeah, a kai.
So wannan abin ya bani ƙwarin gwiwa cewa dole ne in dawo Najeriya.
Ƙwarin
Na je ƙasashe da dama wanda na ga cin nasara. So amma in na kalli cin nasarar su, sai in ce ya ma a ce Amu ne.
Muni.
So in ina ƙasar waje ana bani daloli ina sa cikin aljihuna, to ya za a Najeriya ta ci gaba?
Babu.
To sai na dawo, duk girman kujerata da damar da nake ita a duniya, na dawo Najeriya. Da na dawo Najeriya kuma na koma aji.
Koyarwa.
Na cigaba da koyarwa a jami'a a Katsina. Ina dawowa Najeriya kawai na fara ganin cewa kai, wancan abin ba daidai bane, wannan ma ba daidai bane. Wancan Sai ya kasance komi ma ba daidai bane nike ni a gani na.
Ya za kai ka gyara?
Ya za in gyara, za in gyara, za in gyara.
Kan mutane ya koma ƙasa.
To sai mutane kuma ba su san wannan gyaran.
Ba su so.
To in ka kawo shawara ko tunani ya za a gyara, to musamman ma wanda suke level ɗinka, colleague ɗinka ko kuma shugabannin jami'ar, sai su ce ba su so.
Za su ga wani Wani gani ma ake wani mahaukacin
Mu haka muke. To sai na fahimci cewa okay, yanzu bari in koma kan su matasan in canza su. Sai na fara kafa club club Na iya magana, na zama professional, na zama na ɗan gari da halayya, ɗabi'u na gari.
Sauransu.
Sai na fara komawa kan matasa.
Su gane.
Sai na kafa wata makaranta ta koyar da shugabanci da ci gaban kai da kai. Saboda in ka ce matasa ka ba su digiri, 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 to gashi digiri din, amma kuma bai da halaye da ɗabi'u na gari da professional conduct.
Da zai tafi da shi.
So sai na kafa wannan makaranta, sai na ringa zuwa jihohi ina koyar da matasa irin wannan darussa. So lokacin mutane da sun sani, suna gani a TV, a jaridu, a social media, duk inda na je aka kira ni taro, matasa su zo su taru kamar wani celebrity, suna ɗaukan hoto da ni, suna jin daɗi. Sai na ce, a'a, ba za mu yi haka da ku ba. Kamata yi a kawo wani course, wani program da za mu yi wanda zan muku transferring wannan idea din da ilimi da wani basira da na koyo, kuma ku samu horo.
Ilimin da ƙwaƙwalwa.
To shine ringa yawo arewa, jihohi, na yin wannan training din. So mutanen da na koyar, na horar da su suna da yawa, yanzu sun zama shugabanni a wurare da dama, wanda har daga baya wasu sun kira ni sun bani kyautan namba yabo. Na dawo daga shugabancin matasa na duniya na dawo gida gida ko na koma ina koyarwa.
Zuwa gida.
Wai Kaman wani sadaukarwa ne.
Abin jinjinawa ne. Eh, sadaukarwa ce ma ai.
To sai na ce eh, sadaukarwa ce, amma na ce abin alfahari ne, ba wai abin kaskanci ba ne ba.
Eh, a fara da gida ta ƙoshi.
Yau eh To abin alfahari ne, saboda wato ci gaban ba wai gina tituna ba ne ba ko gina dogayen gine-gine. Wato ci gaba shine gina mutane, gina kwakwalwar mutane da mindset ɗinsu.
da ɗabi'unmu.
To ni shine ke ganin shine ma'aunin ci gaba. Idan ka gina mutane, su mutane su ne za su gina al'umma. In kana ka gina su abin nan, gini mai kyau, titi mai kyau, amma al'umma ba na gari ba ne, za su zo su ta kashi ta fitsari ne akan titin su bata shi.
Su ɓata don ba su da ɗabi'a.
To amma ko da wato shi ci gaba ba yawan kuɗi ba ne, ba yawan arziki ba ne, al'ada ne, ɗabi'a ne, culture ne. In kana da culture ci gaba, kana da shi. In baka da shi, baka da shi. So shi sa nake ganin cewa ya kamata in kama matasa in horar da su. So abin da ya fara sa ni na fara koyar da mutane horo, har na dawo ina yin videos on internet, ina posting, har aka zo aka fara yanzu ɗauka na haya.
Videos da sauransu wanda mutane suke ta gani. A je a yi bayanai da sauransu.
In je in yi bayanai. Babban ma'aikata za ta kira taro ta kai ni wata ƙasa in je in musu training, in musu horo na kwana 5, kwana 6, a biya ni kuɗi mai yawa.
Training.
Da kaga ina yi kyauta.
To yanzu sai an ɗauko ka an biya.
Amma yanzu kaga An ƙone ka biya min kuɗin ticket, ka bisa na hotel mafi girma, ka biya ni kuɗin aiki, wanda kaga ni a gani nake kamar wannan kamar bonus ne, kamar wani Riba ce.
Riba kafa ce.
A wanda da ni yanzu haka so kaina ne na yi haka. To yanzu ka ga yanzu ka gayyace ni ma taro, Sai ka yi ƙoƙari, wato saboda invitation, gayyata yanzu a wata za a gayyace na taruka da dama fiye da 10, amma da ƙizan zai samu ɗaya, biyu.
Za ka yi. Za ka yi 10, yeah. Idan muka koma, to duk wannan abun dama su ne abin da nake son tambaye ka. Mun gane irin nasarar da ka samu. Matasa da yawa za su so su zama irin wannan ko su samu irin wannan. Yaya rayuwa take tasowa a taƙaice zuwa yanzu, zuwa lokacin da ka fara samun nasara? Menene alakar samu da rashi a lokacin da kake tasowa?
Well, so alhamdulillah, ni dai mahaifina zan iya cewa malami ne, malamin addini, shi kuma ma'aikacin gwamnati ne. So makarantar gwamnati muka yi. So daga farko har jami'a ta gwamnati muka yi. Kuma mu ba wai, to alhamdulillah, ba za mutum ba zai ce Yawwa, eh.
Babu ba, eh. Ba da yadda mutane ke tunanin
So yawa, eh, so abin da ke cewa shine wato kowane hali kake, wato Allah zai iya taimakon ka, kuma komi kaddara ne. So Allah zai iya fitar da wani mai cin nasara daga inda ba a tsammani. So za mu iya cewa kawai taimakon Allah ne baki ɗaya. So amma abin da nake so matasa su ƙara fahimta shine ka ɗauki wani abu da kake so a rayuwa a tuna ka da shi. Idan ka mutu, za a tuna ka? Da me za a tuna ka? Ba za a tuna ka don kayi kuɗi ba. Ba wanda za a tuna wai don yayi shugaba. Shugabanni nawa ne aka manta da su? Yanzu haka akwai yaran da ka ce musu waye ne yayi shugaban Najeriya na biyu ko na uku, wala ba su gama
Wani ma na a 80s wane ne ba su sani ba.
A nan 80s na da akwai nan wani ce mishi Umar Musa Yar'adua ma, wallahi ya ce shi bai ma san So kaga shugaban kasa ma kenan an manta.
wane ne wannan.
Amma akwai abubuwa da ko da an manta ka, abin ka nan ya zama legacy.
Ga ƙananan yara suna tuna Hassan Sardauna misali.
To yawwa, so kaga me za ka yi da za a tuna ka? Sannan ka zaɓi wani profession guda ɗaya wanda za ka ƙware a kan shi, kuma ka kai gaci, ka kai ƙarshen shi. Kaga kamar ni professor, shekara 15 in na sa raina ina so in zama professor.
Biyar. Kuma ka zama.
An ɗauke ni aiki nan Inda in na ɗauki wannan aikin, wancan zama professor ya sha ruwa kenan. Amma na haƙura da wannan aiki Don in zama professor.
saboda ka zama. Ana jami'a.
Nan za a bani kuɗi mai yawa, zan iya zama kaza, har political appointments zan iya ɗauka, amma na ƙi don in yi in tsaya dai sai na zama wannan professor.
Amma
Saboda duk kare da na ɗauka ina so in kai ta ƙarshe. So kaga alhamdulillah, a ƙasa da shekara 40.
A shekara nawa ka zama professor?
Gab da 40, ban kai, ban cika ba.
Baka dai cika 40 ba, shine muhimmancin saƙon.
Eh, ban dai cika ba yau. Eh, so a batta ba kawai ina yan shekara 40 na zama professor. So kaga yanzu zan iya sauke wannan aikin in fara wani rayuwa daban.
Daban kuma da kuma baka tsufa ba da zaka ce ka kasa.
To ba wani tsufa aka yi da za a ce. So kaga zan iya sake wata sabuwar rayuwa.
Sabuwar rayuwa.
Yanzu na zama professor, zan iya cewa, ah, okay, so yanzu ina so in zama ɗan jarida irin ka.
Kwarai kuwa, ga to ai ka riga ka ma shiga ai ɗan digital media nan yanzu kai ma kana ta
Exactly. So in fara wani kasuwanci da kuma wani ba na professor ba ne. In ma ta kama can a tsufa ta zo, zan iya koma professor, zan iya koma lecturer.
Jami'a.
Da dama ni professor So yanzu kaga ban da wani dole dole zan tsaya academic, in tsaya a makaranta in ci gaba da koyarwa.
Ka ci gaba.
So a kowane lokaci yanzu zaka iya ga na fice.
Ya labarin iyali?
Eh, alhamdulillah, ina da yara guda biyu, Muhammad da Abdullah.
Masha Allah. Ba ni labari akan wannan abin da kake son ka yi na maganar gasar kasida ɗin nan na matasa da kake shirya.
Abin da na fahimta shine wato arewa an ban mu a baya. Da an yi tunanin arewa, gani ake yi kawai yaƙi ake, kamar wani war zone ne. Kawai kama a ce da Afghanistan, a ce Iraq, kawai filin yaƙi.
A ce kawai filin daga ne.
Akwai wanda ta yi applying for wannan poetry competition daga Ghana, ta kira ni ta ce, "Amma Najeriya ana zaman lafiya kuwa?
Is it safe?
Where is Nigeria safe?" Na ci ne da dariya ce Najeriya ma baki ɗaya ita.
Eh, dama.
Akwai wanda su kuma aka ce ana yi Katsina, su ce Katsina, Katsina gidan filin yaƙi. Akwai lokacin da na kawo Professor Lumumba tun daga Kenya, na kai shi Katsina a mota ko muka tafi daga Kano zuwa Katsina.
Yana kallon
Wai aka ce wai waye ne ya take wannan risk din ya ɗauke Lumumba ya kai shi har Katsina a war zone inda ake yaƙi?
Lumumba.
So kaga duk mentality ɗin 'yan kudu da 'yan ƙasashe gani ake kawai da arewa, an yi magana arewa kawai yaƙi. Kuma gani ake yi kawai jahilci ne, ba wayewa, ba ƙwarewa, ba basira.
Babu.
So sai muga cewa matasanmu, yara masu tasowa, suna da baiwa, da ita baiwa ita ba ta iya fitowa da kanta ba sai ka yi abin da bature yake ce ma harnessing ɗinta.
Ne ka kyankyashe
Sai an kyankyashe ta. So ga baiwa a cikinsu amma ba su kyankyashe ta ba saboda babu fagen da za su kyankyashe wannan baiwan, su san meye ne suke da shi a cikin jikinsu.
Baiwar. So ba su ma gane
Akwai yaran da suna da wata basira amma ba su taɓa gwada ta ba saboda babu filin gwada ta. Suna da iya yin abu amma ba za su iya abu saboda ba su taɓa jarabawa ba. Suna da labarin da suke so su ba da amma ba inda za su je su ba da labarin. Suna da bakin da suke so su faɗi abin da suke so amma ba a ba su dama ba.
Dama.
To shine sai muka ce za mu ƙirƙiro da wani tsari da zai ba matasa wato ƙwarin gwiwan tsayawa gaban mutane, ka iya magana, ka samu kuma ƙwarin gwiwan kanka da kanka da confidence, kuma ka yi wancan abubuwan da na faɗa na gwada baiwarka, ƙyanƙyashe basir da kake da shi, faɗi labarinka da kuma abin da ke so gani ka canza, a canza a rayuwa, ka yi amfani da muryarka ka faɗi abin da baka yarda da shi ba, kuma ya kake so a canza shi.
Yin magana.
To shine muka asasa wannan gasa, waƙar zube ko?
Zube na zube.
Eh, gasar waƙar zube, wato abin da bature yake cewa poetry.
Zube. Mahaifiyata poet ce.
Poetry? Ah, ba kai gado ba?
Very popular one a gidajen rediyoyi. To gashi nan dai kila nan gaba.
Ba kai gado ba? Eh, to shi kenan.
Sunanta Rahanatu Usman Abubakar.
Tana nan?
Ta rasu.
Ah, Allah sarki.
Amma all her life abin da take Amin, amin.
Allah ji kanta. So da muka fara mun yi ne don wato mu bunƙasa su matasan, mu taimake su, mu nuna su a duniya, duniya ta san su, kuma mu gwada ma 'yan kudu cewa da 'yan outside Nigeria cewa arewa fa muna da basira, yara masu basira. Ba wai kada an yi maganan arewa za a dinga tunanin kamar da suke a cewa malam, ce malam, ka san wannan derogatory ko ko aboki, A ce irin wannan wanda ko turanci ma bai iya ba.
Yadda suke gani, malam ne. Malam, ko aboki ya. Wulaƙanci ne.
Akwai wanda ya ce min bayan mun yi wancan competition na last year, yake cewa shi he has never believed cewa, bai taɓa yadda cewa wai a arewa wai akwai yaran da suka yi turanci kamar waɗannan yaran ba. Akwai yaran da suke da basira, akwai yaran da suke da confidence a arewa irin wannan ba.
Saboda haka aka sa musu a kai.
Wai shi gani ke kaman ƙarya ne.
Saboda an sa musu a kai cewa
Kamar wani AI ne aka haɗa, wai yaran arewa ne suke da wannan basira, shi wa bai yadda ba. Su kaga mentality din mutane kenan. Su kaga mun canza tunani.
Tunani.
Ya ake tunanin arewa da arewa, headline ɗin da ke fitowa, labaran da suke fitowa a arewa na yaƙi ne, an kashe wani, an kidnapping wani. Yanzu ga labari ya fito cewa wane ta gwada basira, Wace ta ci position kaza, Yi kaza, ga bidiyo ɗin labarin da ta yi a competition ɗin.
Wane. Changing the narrative.
Kowa jira yake wani bad news ɗaya ya fito kawai a taya tashi don ka samu like. Ba mu san cewa muna kashe kanmu ba.
Kanmu ba.
Amurka wato suna regulating, suna gwada me zai fita a media ɗinsu.
CNN International daban da wadda muke gani a can.
Yes, za a iya kashe mutum 20,000 a Amurka, da ƙyar za ka je 1,000. So wato sai mun yi regulating media ɗinmu, mu ringa ba da labarinmu da culture ɗinmu da heritage ɗinmu da matsalolinmu ma da amma cin nasarorinmu duka mu ringa faɗin wani abin.
Da ya zami.
So a wancan shekaran mun samu mutanen da suka kalli wannan shirin a ƙasashe fiye da 40. Kaga kenan duniya tana kallo.
Duniya Ta kalla.
Kaga wannan mun canza tunanin.
Musamman kun yi amfani da social media.
Yes, akwai wanda ya ce mun shi da ya kalli wannan competition da aka yi last year.
Wanda aka yi na Katsinan kenan.
Na Katsina. Ce min yayi wallahi yana gani wannan poetry competition din. Ya ga yara ƙanana ƙanana suna basira, suna fasaha, suna isar da saƙo. Ya ce shi ko bari ya koma makaranta.
Kaji ko? Kaga ƙwarin gwiwa.
In dai har yara su iya wannan Muna sallah kawai ina sallah na ga na nafila na fito kawai wani ya biyo ni. Shi ne Professor Ahmed? Na ce eh. Kai, ai ina bin program ɗinku. Ai masha Allah, masha Allah.
To ka
Ai saboda wannan program na kuma makaranta.
Wow. Kaga nasara ce ta.
Nasara, nasara. Shi kuma ya ce bai taɓa tunanin cewa arewa akwai irin wannan abubuwan.
Suna nan da yawa to kenan.
Akwai yaran da da ba su san suna da wata baiwa ba, amma yanzu sun san suna da ita.
Sai yanzu.
Akwai yaran da da zero suke, amma sun zama hero yanzu.
Heroes ya.
Da a unguwarsu ba a ma san su ba, amma yanzu duniya Ta san su.
Yanzu kowa ya san su, ta san su.
So wannan abin a duniya an kalla, mun canza a wato yadda ake kallon a wato arewa baki ɗaya.
Akala.
Kuma ta sa arewa yanzu muna da alfahari da kanmu, ta sa iyayen yara yanzu suna alfahari da kawunansu, wanda yaran da suka yi participating, suka yi wancan competition, rayuwarsu za ta taɓa komawa yadda take a da ba har abada.
canza. Ta riga ta ci gaba.
Ta riga ta canza. Akwai yaran da suka fito suka faɗi matsalolinmu, musamman haka akwai watan da ta yi performance ta ce a daina auren dole. Su ta yi amfani da muryarta ta kira zuwa ta isar da saƙo zuwa iyaye cewa ku daina yi ma yaran ku auren dole.
Ta isar da saƙo.
Akwai wanda suka yi magana kan rashin tsaro. Akwai wanda suka yi labarin yan uwansu da suke dama fama da ciwuka na farfadiya da sickle cell da matsaloli. Akwai wanda suka ba da tarihin rayuwarsu. Akwai wanda suka yi magana kan shugabanci. Akwai wanda suka yi magana kan shugabanninmu na da. Wato abubuwa da yaran da ba su da murya a yanzu sun san murya.
Da yawa.
Yanzu yaran da ba za su iya magana ba a yanzu sun yi magana. Abubuwan da suka yi ba su taɓa tunanin su za su iya yin shi a duniya, amma yanzu gashi har sun yi shi.
Sun yi, ya.
Yanzu ta sa yara har gida, har ɗakuna suna kwaikwayon su.
So yeah.
Suna so su zama kamar wacce, kamar wane, ya za a yi mu wami.
Su zama
So wani abin ya canza wato tunanin yara, ya sa yara yanzu suna ƙoƙari a makarantu, ya sa kuma wasu jihohi su ma sun fara irin kwaikwayon irin waɗannan abubuwan.
Yanzu wanne ne na gaba?
So shi sa hawa suke tana to suka ce me yasa ya kamata me yasa kawai Katsina? Tunda ai arewa ce baki ɗaya, ko kuma a ce Najeriya ce baki ɗaya, me yasa za a yi Katsina? To shi sa bana muka buɗe poetry competition ɗin, muka buɗe shi zuwa arewa.
A shiga gasar.
Wato kowane ɗan arewa zai iya shiga. So duk da cewa yanzu akwai 'yan ƙasashe sun shigo, akwai 'yan Cameroon, akwai 'yan Ghana, duk sun yi applying. So mun ce ba za mu hana su ba, saboda abu ce ta baiwa, duk wanda yake da wannan baiwan Ya zo ya faɗi.
Dama tun ya zo. Da Afirka ce.
Ya, kuma Afirka ce baki ɗaya, tunda daga baya shirin zai koma na Afirka. Ba Katsina ba, ba arewa ba, ba Najeriya ba, kawai zai koma Afirka ne baki ɗaya. In ma ta kama a yi shi duk duniya. So za a yi wato rukunoni na wannan competition ɗin ga wannan gasa a Bauchi na ɓangaren North East kenan, arewa maso gabas, duka jihohin nan irin su Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, Yobe, Borno za su haɗu a Bauchi su fafata tsakaninsu.
A Bauchi.
Sai jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Jigawa, Kano, Kaduna za su haɗu, North West kenan, za su haɗu a Kaduna, su kuma za su fafata a wannan North West auditions.
Northwest kenan. Arewa maso yamma.
Sai kuma jihohin irin su Plateau, Kogi, Kwara, Niger, Nasarawa, Abuja, su kuma za su haɗu a Nasarawa.
Arewa maso tsakiya kenan.
Arewa maso tsakiya za su fafata nasu a Nasarawa. Mun so mu ɗauke shi mu kai shi Niger State. So amma wasu suna tunanin anya Niger State ba akwai rashin tsaro ba? Duk na san cewa dai bai tsoron bai kai haka ba.
Amma dai samu kwanciyar
So amma mun kauce ma zuwa Niger, muka kawo shi Nasarawa. Amma dai muna nan muna tuntuɓan su mutanenmu da suke yana jihohin mu ga Tabbas ɗin za mu yi shi a Nasarawa, amma dai haka da yake a yanzu. So wanda suka ci nasara a waɗannan rukunoni na North West, North East, North Central shine za su haɗu a Abuja, sai su yi quarter finals, su yi semi final, su yi final. Wanda ya na ɗaya yana da akalla dai miliyan 2, wanda ya yi na biyu yana da 1.5 million, na uku yana da miliyan 1. Wani a taƙaice kenan, wannan nan mafi karanci. Sannan akwai ƙungiyoyi da mutane da za su ba da nasu kuɗaɗe ga wanda ya musu.
Ya musu, eh.
Sannan akwai scholarships, akwai opportunities, akwai ayyukan yi. Sannan mutum zai zama well known, duniya ta san shi.
Ta san shi.
Yanzu kaga akwai irin contest ɗinmu na da, irin su Aminatu Musa Dankama, wanda yanzu Aminatu Musa Dankama ba yarinyar da take farin jini take tashe yanzu a arewa, zan iya ce ma irin ta, wanda duk duniya ma kowa ya santa.
Kamar An santa yanzu sosai.
Ya so wanda basira ce wanda za ta iya riƙe shi a matsayin kamar wani kariya na rayuwa da za ta iya canza rayuwarta da sauran al'umma baki ɗaya, kuma ta sa iyayenta da yan uwanta sun zama masu alfahari da ita, wanda kana yawa a ce ai kai dan uwar wacce ce ma, a ce ai abin alfahari, irin su Maryam Abbas wanda ita zo ta zo na ɗaya, irin su Usman Abubakar Yar'adua wanda shi na uku.
rayuwa. gaba ɗaya
Suna nan dama. Akwai wata mai basira sosai, ita ma ana kiranta Fatima Shuwa, da su Asma'u Bugaje, su Suwaiba Edi Saude. Akwai wanda ma yayin da ta yi na Manzon Allah wanda nata ya tafi viral, wannan Zuwairiya Aisha Ahmed Mashi, wanda ta yi a kan na Katsina, ita ma bidiyon ta ya tafi viral.
Masha Allah.
Su Ihsan da su Siyama. Akwai wata yarinya na ce mata Girl on Fire. So wato in ka duba yaran nan ko, wato da yanda suka taso ba su taɓa tunanin za su iya zama global icons kamar haka ba, ba su taɓa tunanin za su iya irin wannan abun ba. To yanzu kaga suna da confidence, suna da dama. Akwai yara ƙanana irin su Ahmed Bara'u Jibiya, ɗan shekara 10, wanda yaron ya birge sosai da dai sauransu. So suna nan da yawa, ba zan iya lissafa su ba duka. So bana ma muna so mu samar da wasu sabbin gwaraza wanda duniya za ta san su.
Kun sa date? Gwaraza.
8 ga watan August za mu fara na North East a Bauchi, sai kuma September na ko 12 ga wata ne za mu je Kaduna, sai kuma October za mu zo Nasarawa, sai November mu yi quarter finals da finals da final.
Ko za a yi. Masha Allah. Nasarawa. Good.
Ya so duk za mu nuna su a kafafen sada zumunta namu na MPS Media, a kamfanin namu.
Naku, eh.
Sai kuma za mu nuna shi a tashoshin television, Ƙawayen television stations, Amma su kawai za su nuna mana shi ne kawai a faifan television.
Ƙawayenku. gidajen.
TV.
TV, Saboda wanda suka
Mu kuma mu za mu sa shi kawai a social, a kai tsaye a social media.
Kai tsaye.
So wannan tsarin kenan da muke kai.
Idan za ka koma shekara 18 a rayuwa, me za ka yi daban?
Na ji daɗi wannan tambayar da kamun, kuma ina so na yi amfani da ansa irin wannan tambayan domin in ƙara zaburar da matasa kan abin da ni zan iya cewa na yi nadama, wanda inda zan samu dama ta biyu, zan so na ƙara yin irin shi. Amma su matasa suna da dama ta biyu, ƙila ta uku har ta huɗu ma. So kada su yi kuskure na rashin yin karatu. Karatu ba wai ka je boko ba, ba wai ka je makaranta kai karatu ba. Karatun littattafai na ci gaba naka, ba wai karatun littafin da za a baka labarin soyayya ba ko labarin fim ɗin wani kawai ka ji daɗi. Littafin da in ka karanta shi zaka ji wani ilimi sabo, wani basira, wani ƙwarin gwiwa. Zai iya zama wani basira, wani ilimin da baka taɓa sani ba. Akwai littafin da ya fi digiri. Da kai digiri shekara 4, gwanda ka karanta littafin.
Dan ya baka ilimin muka a ciki a lokaci ɗaya.
Yes. A karance-karance na je na karanto wani ilimin da sai da ya bani kuɗin da digiri na bai taɓa bani ba. A karance-karance na, aikin da nake yi da ake biya albashi bai isa ya biya ni ko kwatan kuɗin da nake samu ta hanyar karance ilimomi da basiran da na koyo a karance-karance ba. Kuma wai a haka ni kuma ni ban gamsu da cewa na yi karatu da yawa.
Ka yi ba.
Sau lokacin ina yaro kawai buɗe ƙwallo, sai kawai ludo, sai what.
Yanda aka saba mai ta buga ta kawai.
Ƙwallo, ƙwallo, ƙwallo. Lokacin ba waya, ba irin social media. Zo su kuma yanzu matasan mu yanzu su kuma kalubalen su shine social media.
Social media.
Mu ko lokacin jira nake kawai ƙarfe 4 ta yi, kawai mu je mu je lokacin daga baya ma muka zo buga Whot ne, buga ludo ne.
a je
Zo wannan dan karni bai dan daɗe ba, da ban yi shi sosai ba, amma mafi yawanci dai ƙwallo ne. Na yi dan ƙwallo, na yi captain, na yi club, Na yi coach, na sa competition. Ni kawai ƙwallon a yawana. So alhamdulillah dai mun samu karatun addini.
To da wannan za ka canza kenan.
Muke malamin baban malamin addini ne. So yarintanmu ba mu da abokanai. Kullum mu a kulle muke. Gidanmu yana da mukulli. Baka isa ka fita ba.
Sai an sani.
Yawwa. So in za mamanmu ne kawai da babanmu ke da mukulli. Mu lokacin ba ma kallon TV. Babu television. So babanmu ya haramta kallon TV.
Babu a gidanmu ba.
So So kuma babu ko?
Wallahi babu.
So sai mamanmu ta ga cewa muna son zuwa makwabta mu kalli TV. Ita kuma ba ta so muna zuwa. So sai a asirce sai ta saya mana TV.
Dan nan ma Sai ku ɗan
Da an ji babanmu ya taho, shikenan za a kashe TV a sa shi a ƙarƙashin gado.
An ɓoye ta. Eh, ita kuma tana ƙoƙarin kare tarbiyyar ku kar ku je wani gida.
Eh, kada mu je gida, irin ƙasa uwa san So shi kawai babanmu a ganin shi ba mu da TV.
Uwa kuma da Tausayi.
Kuma black and white ne ma, kuma abin da muke kallo ma KTTV ne fa, wani television irin Ya ta jiha, irin like kafin ka kalli movie sai ranar Asabar za ka kalli film ɗin India.
Ta Katsina ta jiha.
Shi ma duka ko awa ɗaya ake kallon shi kawai ka ji daɗi. So babu wani social media, wani internet za ka tsaya ka zama addicted.
Raba maka hankali.
So ni kuma ina son ƙwallo, ina shi kuma babanmu shi kuma yana duka na saboda baya son ƙwallo. Kawai karatu, karatu, karatu. So Mun yi hadda Qur'ani.
Wallahi gidan malam ai akwai matsala a lokacin.
So mu kawai da muka tashi abu ɗaya kawai muka sani, hadda Qur'ani. Hadda, hadda, hadda. Tun ba ma so dai yanzu ya zama jikin mu. Ni daga baya ma na gane cewa oh, ashe mutane su ba haka suka rayuwa ba. Su wasu ma yanzu ma suke koyon karatu ce kai abin ya da ba ya baki.
suke koya. Eh, ce an taimake ni.
So dama tanan kamar an takura mu, sai daga baya muke fahimta Ashe wancan gata ne.
Sai daga baya gata ne. Masha Allah.
So abin da nake so shine wannan lokutan nake da su wanda na ɓatar da su a banza, da na yi amfani da shi ne karatuttukan. Yanzu haka yanzu ina da littattafai da na saya da yawa, ban da lokacin karanta su. Na kalli yaro yanzu yana da lokaci, ka je ka karanta
Ka je karanta littafi ka gano wasu abubuwa.
Yes, so wallahi karatu shine kawai sirrin rayuwa. Mutum ya ta karatu, ya ta karatu.
Na gode sosai, Professor Ahmed, da ka samu damar tattaunawa da ni.
Thank you.
Kuma shirin Madubin Usman Kabara ya gode, sannan zai bada wannan saƙo. Kuma mutane da yawa na san za su ɗauki abin da suka ɗauka a ciki.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gode sosai.
To thank you so much, man.
Masu kallo da sauraro, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon ko kuma sabuwar tattaunawar ta Madubin Usman Kabara. Mu zama lafiya. Assalamu alaikum.